Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 19 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Tun bayan bayyanar bayanin ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wanda ake ci gaba da yin garkuwa da shi tun bayan kwaruwar al'amarin 26 ga watan Yunin shekara ta 2023 da ta gabata, wata sabuwar takaddama ta kabari. Sakamakon maganganu masu ɗame kai cike da ayar tambaya da ita wannan yarinya da ake kira da suna Hinda ta yi, sannan a hankali har kafofin yada labarai na duniya daban-daban sun ɗauki wannan magana da muhimmanci, ana yin sharhi a kanta a game da abubuwan da Hinda ta kwaɗi cikin zancenta. Menene matsayin waɗanda suka ce sun yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya saboda wasu dalilai da suka ambata bainar jama'a, inda suka nuna cewa babu zaman lahiya da tsaro da kwanciyar hankali, tattalin arziki ya taɓarɓare, ana handama da babakere, ana cin hanci da rashawa, ana yin rubda ciki da dukiyar ƙasa an maida ta tamkar ta gado, ana naɗa mutane ta hanyar abin da ake ce ma 'yan uwa da aminan arziki, parents, amis et connaissances PAC? To sai yanzu wagga magana ta ita wannan yarinya ta zu a matsayin wani ƙalubale zuwa ga su sojojin, wanda tuni 'yan ƙasa suna tambaya suna ƙarawa, yaushe su waɗannan sojoji za su hito su gaya ma 'yan ƙasa gaskiya irin ta fi sabilillahi? Shin abin da wannan yarinya ta ce alaƙa ce irin ta ƙud da ƙud tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu, wanda shi ne ya sa su suka aikata wannan aiki, har hakan ya sa a wani lokaci aka garkama mu wannan ƙasa tamu mai albarka takunkumai iri-iri kala-kala, wanda muryoyi suka yi ta tashi ana cewa ba a yi ma Nijar adalci ba sakamakon abin da aka yi mata cikin gaggawa. Sakamakon wannan aiki an ga halin da ƙasa ta shiga tsawon watanni 9. Al'amura sun taɓarɓare, ba gaba ba baya. Kasuwanci ya lalace, zaman lahiya da tsaro da suka yi ikirarin cewa ya taɓarɓare, yanzu ma abin yake ciwo ya ga dare, saboda kowa ya ga abin da ke kwaruwa cikin jihar Tillabéri da wani yanki cikin jihar Dosso da wani yanki cikin jihar Tawa, ita ma jihar Diffa da ta yi ban kwana da har-haren ta'addancin Boko Haram, yanzu abin yana nan yana ta ƙara kamari. Yaushe CNSP za ta hitawa ta yi sanarwa ta kare kanta game da waɗannan bayanai da iya shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, wadda aka san da suna Hinda, ta yi na cewa akwai lauje cikin naɗi cikin lamarinsu? Yaushe CNSP za ta hitawa ta gaya ma 'yan ƙasa gaskiya tsakani da Allah game da zargin da Hinda ta yi na cewa kan gaba kan bayan da ake samu a game da maganar za a saki iyayen nata, tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ne ya hana ruwa gudu a game da wannan lamari? Shin a iya cewa ɓangaren wanda ake zargin suna da hujjoji da dalilai waɗanda za su kare kansu? Su sojojin suna da hujjoji da dalilai waɗanda za su kare kansu, ganin cewa kowa ya san da babban dogarin kwada shugaban ƙasa da sauran kwambagani sun ɗauki alkawari cewa matsawar aka hidda musu takunkumi sakamakon tattaunawar da suka yi da shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbé, to a shirye suke Su sallami shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya, ko da su yi abin nan ne da ake ce ma résidence surveillée. Menene ya hana CNSP cika wannan alkawari? Shin an yi magana irin wannan tsakaninsu da Faure Gnassingbé, ko kuma a'a, babu wani alkawari da suka ɗoka? 'Yan ƙasa sun ƙagu, kafafen yada labarai na duniya sun ƙagu, duk da cewa na cikin gida ba su da bakin magana, da kayi magana sai a dahe ka. Shin menene waɗannan sojoji 15 da suka yi garkuwa da ƙasanmu suke ɓoye ma 'yan ƙasa, wanda ba su son a hito a yi bayani, a gaya ma mutane gaskiya irin tafi sabilillahi, ganin cewa wata 9 ƙasarmu na cikin halin gaba kura baya sayaki? Menene matsayin sauran 'yan siyasa da suka yi shiru, waɗanda ya kamata su hito su yi ma demokuraɗiyya gata dangane da halin da ƙasarmu ta shiga? Shin jin waɗannan kalamai da ɗaya daga cikin ɗiyan abokan nasu ta yi na cewa Issoufou Mahamadou shine ya kame Bazoum ta hanyar gama kai da wasu sojoji 15 aka yi masa juyin mulki, mi za su cewa a matsayin amsa? Shin suna da wani bayani wanda za su waye kanuwan magoya bayansu, ko takaje taka zo gobe idan an komo siyasa? Suna da bakin magana wanda za su cewa su ma'abuta demokaradiyya ne? Shin menene matsayin maganganun da aka ji wasu daga cikin 'yan siyasa, musamman ma na gaba-gaba a cikin jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, waɗanda suka faɗi da babban murya na cewa ai ba Isuhu Muhammadu ba ne aka yi ma juyin mulki, Bazoum ne? Me za su gaya ma mutane dangane da waɗannan maganganu na Hinda Bazoum da suka taso na zargin tsohon shugaban ƙasa akan cewa shi ke da wuƙa da nama a game da wannan lamari, wanda kowa ya tabbata da al'amari ne irin na mai da ƙasa baya? Sauran 'yan siyasa waɗanda suka hito ƙiri-ƙiri suka ce a goyi bayan sojoji, abinda suka kwaɗi can farko da waɗannan maganganu na Hinda Bazoum, wanda sakamakon gama su za a samu wani abu wanda ake ce ma biri ya yi kama da mutum. Menene matsayin ma'abuta demokaradiyya dangane da halin da ƙasar mu ta shiga a game da wannan lamari? Menene makomar rayuwar siyasar tsohon shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu idan har wannan magana ta tabbata gaskiya yana da hannu dumu-dumu a game da wannan lamari, kasancewar mutum ne wanda yake ya yi gwagwarmaya habba iyaka domin kare tafarkin demokaradiyya? Menene makomar jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya idan har wannan magana ta tabbata gaskiya na cewa ita da kanta da kanta ta buga makanta wuka, ta komo kuma tsaka fage tana yin kirari? Menene makomar ƙungiyoyin kwarar hula waɗanda suke nan suna kwaɗin transition réussie? Menene makomar 'yan labusanni waɗanda suke ganin cewa wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata kamar al'amari ne na 'yantar da ƙasa? Muna jiran amsoshi game da wannan sabuwar takardama da ta kunno kai. Kalamai Hinda sun yamutsa hazo, to ina ga ranar da Salim kananta ya hito ya yi ɗumi, wanda abubuwa da yawa iri-iri kala-kala suka faru a gaban idon shi, kasancewar ya yi watanni 5 yana garkame ana garkuwa da shi tare da baban shi da kuma ma'aifiyar shi. Tambaya zuwa gare ku masu zagin Hinda, a ƙaddara ɗaya daga cikinku ne wannan al'amari ya faru gare shi, ko kuma ɗaya daga cikin wani naku ne wannan al'amari ya faru gare shi. Ita fa ma'aifiyarta da ma'aikinta ne suke cikin wannan yanayi. Shiru za ku yi, ku ce abin bai shahe ku ba, ko kuma ƙaƙa za ku ce? Na shiga ban ɗoka ba, ba ta hidda ɓarawo nan. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.